Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 25 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. A lokacin da yake karɓar gaisuwar barka da sabuwar shekara a gaban jami'an diplomasiya daban-daban, shugaban ƙasar Angola João Lourenço a ranar Juma'an nan da ta gabata ya kwaɗi da babban murya cewa ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum gami da mai ɗakin shi da ake nan ana ta yi, abu ne wanda ya saba ma ka'ida kuma babban koma baya ne cikin wannan nahiya ta Afirka. A cewar kamfanin dillancin watsa labarai na ƙasar Angola, shugaba João Lourenço ya kwaɗi da babban murya cewa a gaggauta sakin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Sannan kuma ya yi kira ga al'ummomin duniya akan wannan batu, kasancewar an yi ma demokaradiyya da doka da oda da kuma kyakkyawan jagoranci tarnaƙi. A game da wannan al'amari, a iya cewa lalle abu biyu ba za a taɓa mantawa da su ba cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda sun zamo tarihi. Na farko, abin farin ciki, abin alfahari. Na biyun kuma, abin baƙin ciki, abin ƙyama ne da suka faru akan mutum guda, shine tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar, Isuhu Muhammadu. Ɗayan ya faru a wata ranar 2 ga watan Afrilun shekara ta 2021 a cikin ɗakin taron ƙasa da ƙasa na Mahatma Gandhi, inda Isuhu ya jagoranci bikin rantsar da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda shine a karo na farko cikin ƙasar mu ta Nijar zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya kuma farar hula ya ƙara wa'adin jagorancin shi salim alim. Aka shirya zaɓe, wani shugaba shi ma farar hula da aka zaɓa a demokaradiyyance ya zo saman kujerar mulki. Wannan rana ta zamo cikin tarihi cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda zukata sun cika da murna da farin ciki a wannan rana. An taɓa ma Isuhu, an jinjina mai, komi ya gudana salim alim. Aka zo aka rantsar da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda ya ɗauki alkawali a gaban Allah, a gaban jama'a, na cewa za ya kasancewa shugaba mai adalci ta hanyar kamanta gaskiya da riƙon amana, ya kiyaye doka da oda, ya ɗauki 'yan ƙasa mazansu da mata tamkar ɗiyan mutum guda, ba tare da ya nuna hali irin na bara-bara. Wannan abu ya jayo ma tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu girman daraja, saboda al'ummar duniya gaba ɗaya baki ɗaya da kuma tamu ta jamhuriyar Nijar sun yi alfahari ƙwarai da wannan aiki, kasancewar ya cika alkawari, ya darajanta dokokin da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, ya ba demokaradiyya gami da doka da oda girman da annasu. Sai dai kash, daga baya Isuhu Muhammadu ya ɓata rawar shi da tsalle, kasancewar a gaban shi aka gudanar da wani mummunan al'amari wanda shi ma ya zamo cikin tarihi a wata ranar 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, har ila yau a cikin ɗakin nan na taron ƙasa da ƙasa na Mahatma Gandhi, wanda a wancan rana ta 2 ga watan Afrilun shekara ta 2021 ya kasance cikin farin ciki yana alfahari, saɓanin abin da ya faru a ranar 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, inda ya kasance cikin baƙin ciki yana ta nadama sakamakon abin ashen da ya faru lokacin da aka gayyato shi. Shigowar shi ɗakin taron ke da wuya, mutanen da dama an san abokan adawar shi ne na siyasa suka yi amfani da wannan dama domin su sauke haushin da ke da kwai cikin zukatan nasu. Tamkar wata ramuwar gayya ce, kasancewar suna cike da haushin Abin da ya faru lokacin babban taron ƙasa da ake kira da suna Conférence Nationale da aka buɗe a wata ranar 29 ga watan Yulin shekara ta 1991, kasancewar ranar 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 da aka gudanar da babban taron cin amanar ƙasa, wacce yake ta kasance ranar baƙin ciki ce ga dukkan wani ma'abocin demokaradiyya da kyakkyawan jagoranci gami da doka da oda. Isuhu Muhammadu na zamne, mutane irin su General Plaquette, waɗanda daman ba su taɓa ɓoye ra'ayinsu game da shi ba, yayi caccaka iya son ran shi, inda ya danganta 'yan siyasa da duk kalar sunan da ya ga dama, har ma ya ce shekaru 35 na jagoranci na 'yan siyasa, a cewar shi General Plaquette, ba su barkata ma Nijar komi ba, alhali babu gaskiya cikin zancen shi. Sai dai abin baƙin ciki gami da takaici, Isuhu Muhammadu shi ne ya ba su dama su aiwatar da wannan aiki, su kuma suka yi amfani da ita damar domin rama makura anniyarta. Babbaƙun maganganu waɗanda da su da zagi duk ɗai, babu waɗanda ba a kwaɗi ba gaban Isuhu Muhammadu yana zamne. Mutanen da da sai dai su gane shi ga tele, Isuhu Muhammadu ya ba su damar su gaya mai abin da rayuwarsu take so, yana zamne babu abin da ya iya yi, baƙin ciki na ci gaba da lulluɓe shi, fuskar shi turɓine a gaban ekaran nan da ke da kwai cikin ɗakin taro. Kuma idan aka gwado fuskar shi, sai ɗakin taro ya kabre da ihu da kuwace-kuwace da zage-zage da kalaman ɓatanci da ake ta yi zuwa a gare shi. Dole cilas sai da kameraman ya daina gwado fuskar shi a gaban bainar jama'a. Abin da duk wanda ke ƙamna shi za ya kasancewa cikin baƙin ciki gami da takaici, kasancewar shi ya ba da dama. Isuhun da aka sani ma'abucin demokaradiyya ne, amma sai gashi yana nan zamne ana ci ma demokaradiyya mutunci, ana ci mata zarafi, da shi da sauran shugabannin da suka yi jagoranci cikin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya baki ɗaya. Sojojin da ake kira da suna putschistes suka saka su cikin kwando guda suna zagin su. Wanga abu shine ake ce ma rayuwar kihi daga ruwa zuwa wuta. Mutumin da da ake mai taɓi cikin farin ciki ana alfahari, sai gashi an waye wata safiya ana zagin shi. Ba abin da ya faru cikin ɗakin taro na Mahatma Gandhi a ranar 25 ga watan Fabrairun 2025 kaɗai ke da ban takaici game da koma bayan da rayuwar siyasar Isuhu Muhammadu ta shiga, shine nisanta kansu da mayya-mayyan ƙungiyoyin duniya suka so yi game da shi, kamo daga Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce har yanzu ba ta sake sabanta ba shi dukkan wasu mukammai domin ya ci gaba da wakiltarta, musamman ma akan batun samar da zaman lahiya a yankin Sahel. Har ila yau, gidauniya ta Mo Ibrahim ita ma sannu a hankali ta fara nisanta kanta da shi. Kuɗaɗen da ya kamata a ci gaba da zuba mai lokaci zuwa lokaci, su ma an dakatar da su, har sai Isuhu Muhammadu ya ba su haske irin na gaske da gaske, menene matsayin shi game da zargin da ake yi mai wajen aiwatar da karan aikin tozartar da demokaradiyya gami da doka da oda da kuma kyakkyawan jagoranci cikin ƙasar mu ta Nijar a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi har yanzu ake ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Faɗin albarkacin baki an walakanta shi cikin ƙasar mu ta Nijar. Akwai mutane da yawa cikin ƙasar mu ta Nijar wanda ba batu ba labari, hatta iyalinsu da 'yan uwa da amannan arzikinsu ba su da labarin su, kasancewar an sace su sannan ana walakanta su. Har ila yau abin da ake zargin Isuhu Muhammadu da shi shine kasa nisanta kanshi da waɗanga sojoji, wanda ke tabbatar da cewa ba banza ba ƙuda walki, in mutum bai ci ƙashi ba, ƙaƙa za a yi aman tsoka. Abin da hankali gami da tunani ba za su taɓa yarda da shi ba. In Isu ya shekara 1000 yana cewa a nisanta shi, ba ya da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki, ba za a taɓa yarda ba, kasancewar har tsaro irin na musamman su waɗanga sojoji da ake kira da suna putschistes suke nan suna bashi, Ta hanyar bashi jami'an tsaro na musamman, sannan kuma yana ci gaba da kasancewa cikin gidan gwamnati, abinda ba a yi ma sauran tsohin shugabanni ba. Sannan kuma abinda duniya take ganin tana mamaki shine kasa hitawa da Isuhu Muhammadu ya yi ya ba demokaradiyya kariya irin ta musamman, sai ma ya shiga yan abin nan da ake ce ma jirwaye mai kama da wanka. Masu goyon bayan shi suna zagin demokaradiyya, suna zagin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, amma ya rungume hannuwa yana kallon su. Ko a so ko a kiya, al'amaran 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 mummunan al'amari ne cikin ƙasar mu ta Nijar. Waɗanda suka ma aiwatar da shi, cikin zuciyoyinsu ga sunan suna ta nadama. Girman kai ne da faɗin rai ya hana su su hito su ce ma 'yan ƙasa sun tuba, kasancewar da yawa daga cikin waɗanda suka ba su goyon baya a makabci sun komo daga rakiyarsu, saboda kowa ya gane babu gaskiya cikin lamarinsu, abu ne aka yi domin biyan buƙatar kai da kai. Yanzu su da kansu ga sunan ba su san inda za su dafawa ba. Abin gane dai suke yi, kura ga tsoro gaban tsoro. Kariba abin da ke faruwa wajen abiya so, hankalinsu da ya tashi. An tara jami'an tsaro FDS, an ce musu su kasance cikin shirin takwana, yayin da a cikin ɗaki Cani da shi da kwamba ganin shi aka gwado su suna ta koyan halbi, suna ɗan halbe-halbe. Ko da yake shi Cani dai halba sai ya yi rate, alamar da ke nuna cewa ashe General Karto ne, wai yanzu ne yake ga koyan halbi. Su da kansu duk sun kace, irin abun gana yaro ne suke nan suna ta yi suna karawa. In za a ba shi kashi sai ya aza hannuwa bisa kai, ya lullube huska shi, yana jiran ya ji ta wurin da bugu za ya shigo shi. Shi dai tabbataccen zance, kwacce amana sai ta ci shi. Wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.